Kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a ta cikin shirin nan na Daga Masu Kallon Mu, wanda ya saba zuwa muku daga BTV Hausa. Ga maudu'in da za mu tattauna kamar haka: Shin kin taɓa haɗuwa da wata ko wani da ya yi soyayya da wanda ya fi ƙarfin ajinsa?
Na taɓa haɗuwa da wani ɗan anguwanmu ne, yana son wata yarinya, to amma gidan suna da kuɗi, shi kuma baya da ko sisi. A haka suke soyayyan nan, babanta ta hito a bige ta, a yi mata menene, amma ta nace ita dai shi take so, shi kuma baya da komai, kuma suna son juna. Amma a haka dai aka ƙi barin su yi aure gaskiya, sai da aka aura mata wani, ƙarshe zaman ya ƙi daɗi. Daga baya dole sai dai da aka zo aka aura mata wancan ɗin, baban shi ya haƙura ya bashi aikin yi, baban yarinya ya ba wancan aikin yi, har da gida ma suka zanna. Wannan a unguwarmu ya faru, ya faru da gaske.
Ba zan kama suna ba, amma ita ta san kanta. Mun fara tarayya da ita tiryan-tiryan a matsayinmu na masoya. A shekaru, a ido, kamar yadda kai magana, kai kakan iya cewa a ido, a komai kakan iya cewa ta fi ajina. Daga fari ba soyayya ba ce, abota ce, 'yan uwantaka ce, daga ƙarshe ta koma soyayya. Amma daga ƙarshe na shiga halin da ni kaina ina tausayawa kaina a lokacin. Abin da ya sa na ce maka haka, ita a zamantakewa har yau har gobe baka san waye zai iya taimakon ka ba. Mun zo mun fara soyayya da wanci ta gaske. Abin alfahari, abin a zo a faɗa. Sai nake ganin wani irin taimako ne zan iya mata illa in taimake ta akan tsarin da take so. Na ce to ni ina da iyayen gidana waɗanda suke taimako na. Zan sa ki a cikin layin yanayin kasuwanci na. A ciki idan zan yi tafiya za mu tafi da ke daga cikin ma'aikata waɗanda muke huɗoɗi tare da su. Tashin hankali na, shi wanda muka tunkara a matsayinsa na mai kuɗi ne ko mai ji da isassa, mai gidana ne a lokacin. Amma tashin farko abin da ya mun, ya mun abin da har na koma ma Allah ba zan manta da shi ba. Abin da ya mun, adalcin da ya fara mun a duniya bayan karamci. In juya kawai sai ita waccan take ce min, wane ya ce min kaza kaza, ya ka gani? Na ce to ki je mana.
To abubuwa dai sun kasance dama, kamar misali a ce ɗan talaka ne wanda zai nemi ɗiyar wadda ta ɗan fi shi ƙarfi haka, to sai ga abubuwa yana ɗan samun ƴan reratayya tsakani haka. Ana samun ƙalubale babban haka. Babban na farko dai za ka tadda cewa ita ta fi ƙarfin shi akan ko ɓangaren abinci ko ɓangaren suturinta haka, da za ka tadda cewa shi ba aje shi ba ne ba.
To ƙalubalen da ake samu shine daga wurin iyaye gaskiya. Za su ga idan ƙila ko gidan su yarinya ake da kuɗi, za su ga in suka ara mata talaka ba ta sha wahala, ko kuma idan gidan su yarinyar ne ba su da kuɗi, gidan su mijin ne masu kuɗi, za su ga zai aro masu 'yan matsiyata ko wani abu. To wannan shine daga wurin iyaye ne gaskiya ake samun ƙalubale. Eh, hada shi da zigan mutane ba, da dangi haka, 'yan uwa a riƙa zigawa, ko a riƙa ziga iyayenta ko iyayen shi, ana cewa kar a bari ya aure ta ko kar a bari ta aure shi, bai da kuɗi ko wani abu dai makamancin haka.
Eh to ai ka san 'ya'yan masu kuɗin ma step by step ne. Akwai 'yar mai kuɗin da a yanzu talaka take muradi, murarin kasancewa tare da shi. Dalili guda ɗaya ne zuwa biyu. Shi mai kuɗin irinta ba lallai ya kasance a matsayin masoyinta, sai dai wanda za su yi mu'amala. Shi kuma talaka shi ne masoyi wanda yake hange yaya za a yi tarkonsa ya kamu daidai da irin haka. So kaga idan ta same shi za ta yi wub da shi kuma ya yi wub da ita, su samu kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan fahimta, musamman in zukatansu sun haɗu iri ɗaya.
To ɓangare abu dai na farko, irin wannan matsaloli da ke faruwa, yawan huɗutayye, za ka da cewa kowane ya ja ɓangaren shi daban.
Wannan mai kuɗi ne ya ja ɓangaren shi daban, shi ma talaka dole ya tsaya a matsayin shi wanda ba shi ke gare shi ba.
Ni an min amfani da arziki an ƙwace min wacce nake so.
Eh to, a wurin masoyan shi dai baya tasiri, sai dai a wurin iyaye.
Kwarai da gaske, bambancin arziki na da soyayya ba, musamman makasudin ma abin da ke jaza irin wannan abin kenan. Irin ɓangaren abincin da yarinya za ta ci a gidansu, kai baka da wadata za ka yi mata irin wannan abin. Duka irin wannan abin suna ta da sutura da komai dai na bambanta.
Eh to, gaskiya abin shawarar da zan ba su shine su fara la'akari da gidan, in a ce kai namiji ne ka fara la'akari da gidan su yarinyar, shin yaya suke, ya tsarin su yake, shin idan kai soyayya za su yi su aura maka ita ko kuwa?
To ai ni har yanzu ban yadda akwai soyayyar da za ka yi in dai ɗiya mace ce wadda za ta fi ƙarfin ɗa namiji ba. Sai dai me in baka san yaya za ka tunkare ta ba. Amma babu wata ɗiya mace da ta fi ƙarfin ɗa namiji, duk girmanta, duk matsayinta, duk mulkinta. To ai duk girman mace idan ba ta da miji ko ba ta da masoyi, hoti hoti ko wace ce ita.
To shawara na farko dai, kafin ya tafi inda aka fi ƙarfin shi, to ya kamata ya tsaya ya nazari, ya kula da cewa wannan inda akwai zaka da yarinya na da ɗagawa ko wani abu, to ya kamata ya tsaya shi ma ya lura kafin ya je ya sallama ya ce na san irin wannan yarinya. In ya ga ajin shi ce, to alhamdulillah sai ya shiga, in kuma ya ga an fi ƙarfin shi, to sai ya haƙura ya dawo daidai ajin shi.
Masha Allah, masu sauraro, iya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin na daga masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya zo muku. Kuma za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Instagram da kuma X. A daidai wannan lokaci muke cewa ku zama lafiya.